إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da iyawarsa, za mu ɗora cikin jerin gwanan waɗannan karatuttuka da muke gudanarwa ba don komai ba sai don tsamo ‘yan uwanmu musulmi da aka dilmiyar da su, aka halakar da su cikin aƙidu na shirka na kafirci da sunan ɗariƙa, ɗariƙar ma ɗariƙar Tijjaniya. Za mu ci gaba da miƙa musu igiya ta littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don mu tsamo su daga wannan rami na halaka, mu tsamo su daga rami na shirka, mu tsamo su daga rami na kafirci da zindiƙanci, mu dawo da su kan tubalin musulunci, mu fito da su zuwa ga wato aƙida wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Za mu ta wannan gwagwarmaya matuƙar muna numfashi a doron ƙasa da ƙarfin Allah da iyawarsa, babu dare babu rana, insha Allahu ta'ala, babu sanyi babu zafi, babu damuna babu rani. In Allah yadda, babu kama hannun yaro, za mu tabbata da tabbatarwar Allah subhanahu wa ta'ala muna ƙoƙarin tsamo ‘yan uwanmu musulmi da aka nuna musu cewa Tijjaniya wai zikiri ne, wai Tijjaniya wai tana koyar da mutane ambatan Allah, wai Tijjaniya wai ana koyan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk ƙarya ne. Za mu tabbatar musu cewa zikiri, ambatan Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan duka addinin musulunci suke. Wannan in kana neman su to suna cikin addinin musulunci. Amma Tijjaniya babu abin da ta ƙunsa sai aƙidu na shirka na kafirci. Kuma kun sani jama'a, ba ma ƙwai sai da zakara, kama yanda za ku ba da shaida cewa babu yanda za a yi mu girbi wata magana mu jingina musu ba mu iya nuna gurbinta a cikin littattafansu ba. To abinda za mu yi kafin mu shiga cikin littattafan Tijjani da Inyas, littattafan Shehu Tijjani da littattafan Burima Inyas, waɗanda suke cike maƙil da ƙaryata Allah da zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aƙidu iri-iri na shirka na kafirci. Kafin mu shiga cikin waɗannan littattafai, bari mu ɗauko babban shehinsu, babban shehin ɗariƙar Tijjaniya a nan arewacin Najeriya, ko mu ce yammacin Afirka. Wannan shehin da yana gaba da Ra'sul Jarima. Wannan babban shehi ne a ɗariƙar Tijjaniya, don wannan yana gaba da Ra'sul Jarima. Duk maitar Ra'sul Jarima wannan yana gaba da shi. Duk maitar Ra'sul Jarima wannan yana gaba da shi a cikin ɗariƙar Tijjaniya. To bari in tuna muku wata magana da shi wannan shehin yayi a cikin wannan littafi nasa, Kashful Gumud wa Izalatul Ilbas fi Radd ala Istifsarat Fadilati Sheikh Ilyas. Kun ji wani littafi ko? Kun ji wani littafi kama wuridin abin nan aljanu. To za mu karanta abin da ya faɗa a shafi na 27 zuwa shafi na 28. Wannan littafin na Sharu Ibrahim Saleh. Sharu Ibrahim Saleh, babban shehin ɗariƙar Tijjaniya a yammacin Afirka. E, ina ji na Senegal ɗin ne kawai suke gaba da wannan.
Amma nan eriyar mu yana gaba da kowa, ra'asul jarima ma bayan wannan yake. Ina ba muna fahimta. To bari ku ji a wannan littafi nasa Kashful Gumud wa Izalatul Ilbas, shafi na 27 zuwa 28, ga maganar Sharu Ibrahim Saleh da ya yi game da littafin Jawahirul Ma'ani. Kun san kullum muka ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani, jahilai ne cikin ɗariƙa suke cewa za su ba mu amsa, amma irin su Sharu Ibrahim Saleh ba su da ta cewa gaskiya. Saboda me? Saboda Sharu Ibrahim Saleh ya gama tabbatar mana cewa duk inda muka buɗa cikin Jawahirul Ma'ani muka karanta, to maganar Shehu Tijjani ce, aƙidar Shehu Tijjani ce. Sharu Ibrahim Saleh ya gama tabbatar mana da wannan 100%. Ina wannan magana take? Sharu Ibrahim Saleh a shafi na 27 ya ce: illa anna ma ja'a fi kitab Jawahirul Ma'ani bi i'tirafi Sayyidi Ali Harazimi wa bi i'tiraf Sayyidi Ibrahim Ar-Riyahi yanqasimu ila thalathati aqsam. Sharu Ibrahim Saleh a wannan littafi na Kashful Gumud wa Izalatul Ilbas, a shafi na 27 ya ce wannan littafi na Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Ma'asi, wannan littafi gashi nan hannu suka biyu na tawo muku da ita, ga Darul Fikar, ga kuma Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya. Ba iya su biyun muke da su ba, amma dai guda biyun na ɗebo yanzu. Muna da wasu banda waɗannan, amma bugu biyu kawai na ɗebo, su nake so in duba yau. Sharu Ibrahim Saleh ya ce Jawahirul Ma'ani, kama yanda Ali Harazimi ya tabbatar, babban sahabin Shehu Tijjani, kama yanda Ibrahimun Rayyahi ya tabbatar, babba daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Tijjani. Sharu Ibrahim Saleh ya ce Jawahirul Ma'ani za a iya kasa shi gida uku. Gida nawa, jama'a? Gida nawa za a iya kasa Jawahirul Ma'ani? Gida uku. Yanqasimu ila salasati aqsam. To Sharu Ibrahim Saleh, ka ce Jawahirul Ma'ani ya kasu gida uku, to yi mana bayanin gida ukun da Jawahirul Ma'ani ya kasu. Wato duk wata magana da take cikin Jawahirul Ma'ani ba za ta fita daga ɗaya daga cikin wannan kashi ukun ba. Sharu Ibrahim Saleh da Ali Harazimi da Ibrahimun Rayyahi, manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya, sun ce Jawahirul Ma'ani ga baki ɗaya za ka iya kasa shi gida uku. To bari mu ji. Ya ce alƙismul awwal, ya ce kashi na farko, akhadahu Sayyidi Ali Harazimi an Shaykh Ahmad Tijani radiyallahu anhu bi lafzihi wa nassihi wa lam yughayyir fihi harfan wa lam yazid fihi harfan wa lam yanqus minhu harfan. Yace Jawahirul Ma'ani kashi na farko shine maganganun da Ali Harazimi ya ji su daga bakin Shehu Tijjani, kuma ya rubuta su da lafazinsu da ma'anarsu, lam yughayyir fihi harfan, bai canja wa Shehu Tijjani ko harfi ɗaya ba, ko harafi ɗaya ba. Yanda ya ji daga bakin Shehu Tijjani haka ya rubuta. Walam yazid fihi harfan, bai ƙara wa Shehu Tijjani ko harfi ɗaya ba, ko harafi ɗaya ba. Walam yanqus minhu harfan, bai rage wa Shehu Tijjani ko harafi ɗaya ba. Wato yanda Shehu Tijjani ya faɗa haka ya rubuta, babu daɗi babu ragi, kai da kai. Maganganun Shehu Tijjani kai da kai, yadda Shehu Tijjani ya faɗa haka ya rawaito su da lafazinsu da ma'anarsu. Wannan shine kashi na farko cikin Jawahirul Ma'ani, kashi uku. To mu je kashi na biyu. Sai Sharu Ibrahim Sale ya ce wal qismu sani, ya ce Jawahirul Ma'ani kashi na biyu, huwa ma talaqahu Sayyidi Ali Harazimi an Shaykh At-Tijani radiyallahu anhu. Yace lakinnahu katabahu bi lughatihi huwa wa uslubihi huwa وطريقته في الكتابة، ولذلك أصبح منسوبا إلى الشيخ التجاني بالمعنى وليس باللفظ. Sharu Ibrahim Saleh ya ce, kaso na biyu na Jawahirul Ma'ani su ne maganganun Shehu Tijjani waɗanda Ali Harazimi ya ji su daga bakin Shehu Tijjani, amma ya rawaito su ne da ma'anarsu ba da lafazinsu ba. A wannan babu laifi, babu laifi. Har hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan iya rawaito su bil ma'ana la bil lafz. Har hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda ma'anar abin da manzon Allah ya faɗa ita aka rawaito, ba a iya kiyaye lafazin da ya fito daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan ya halatta. Ibnu Hajar ya ce wa tajuzu riwayatu bil ma'na li'alimin bima yuhilu al ma'ani. Yace ya halatta a rawaito maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ma'anarta, ba dole da lafazinta ba, amma sharaɗi ga wanda ya san abin da zai iya jirkita ma'anar. To kaga zai nisanci abin da zai jirkita ma'anar kenan. To kaga in dai a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ibnu Hajar ya ce za a iya rawaito hadisi da ma'anarsa ba dole da lafazin da manzon Allah ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallama, to kaga nan ma Ali Harazimi kaga ai bai yi laifi ba, ya rawaito wasu maganganu na Shehu Tijjani amma ba da lafazin Shehu Tijjani ba, da ma'anar. Kaga wannan ma babu laifi yayi. Wannan ma maganar Shehu Tijjani ce ko ba maganar Shehu Tijjani ba ce? Wannan ma maganar Shehu Tijjani ce. To mu je alqismu salis, yace kashi na uku, akhadahu Sayyidi Ali Harazimi. Ali Harazimi ya ciro wasu maganganu na Shehu Tijjani an ashabi Sheikh Tijjani, daga wasu daga cikin almajiran Shehu Tijjani, min zumala'ihi, daga ‘'yan uwansa ɗalibai waɗanda suke karatu wajen Shehu Tijjani, wa rufaqa'ihi, da waɗanda suke tare da shi fi talabi, suke neman ilimi tare da shi, min talamizati Sheikh al-mawsuqi bihim, daga amintattun ɗaliban Shehu Tijjani. Akhadha anhum umuran, Ali Harazimi ya rawaito wasu maganganu na Shehu Tijjani ta hanyar amintattun ɗaliban Shehu Tijjani. Yace akhadha anhum umuran mansubatan ila Sheikh Tijjani min qibalihim. Sharu Ibrahim Salih yace akwai maganganun da Ali Harazimi ya ji su daga bakin amintattun ɗaliban Shehu Tijjani, suna jingina su zuwa ga Shehu Tijjani, sai ya rawaito su ya sa su a cikin Jawahirul Ma'ani. Wannan shine kashi na uku. Jama'a, a cikin wannan ɗaya daga cikin ukun, wanne ne ba maganar Shehu Tijjani ba? Jama'a, ku nake tambaya idan kuna biye da mu. Wanne ne ba maganar Shehu Tijjani ba? Sharu Ibrahim Saleh ya ce maganganun Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani kashi uku ne, ga su nan mun karanta. A cikin ukun nan wanne ne zai zama ba maganar Shehu Tijjani ba ce? Ina wani muna fahimta jama'a. Wacce aka ce Ali Harazimi ya rawaito ta bi lafziha wa ma'anaha, maganar da ya rawaito ta da lafazinta da ma'anarta, ita ce ba ta Shehu Tijjani ba? A, ta Shehu Tijjani ce da lafazinta da ma'anarta. To wacce ya rawaito ma'anarta ba lafazinta ba, ba ta Shehu Tijjani ba ce? A, ta Shehu Tijjani ce. Wacce ya karɓa daga amintattun ɗaliban Shehu Tijjani, ita ce ba ta Shehu Tijjani ba? Kaga guda ukun nan duka, wato Ali Hara abin nan Shehu abin nan Ibrahim Sharu Ibrahim Salih ya tabbatar mana cewa Jawahirul Ma'ani gaba ɗayansa ya tabbata cewa maganar Shehu Tijjani ce 100%. Maganar Shehu Tijjani ce 100%. Tunda ya ce ka kasa shi gida uku, kuma ya kasa shi gida uku ɗin, mun ga duk gida uku ya tabbata cewa maganganun Shehu Tijjani ne. Shikenan. A Sharu Ibrahim Saleh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, ka tabbatar mana cewa Jawahirul Ma'ani ga baki ɗayansa maganganun Shehu Tijjani ne.
To muna godiya sosai, malamin Ra'asul Jarima, Allah ya saka da alkhairi. To mu tafi Jawahirul Ma'anin. Ga Jawahirul Ma'anin, mu yi tsalle kai tsaye, mu fara da kowa Allah ne, komai Allah ne. Mu fara da aƙidar kowa Allah ne, komai Allah ne, wacce 'yan Tijjaniya kullum suna ƙoƙarin ya za a yi su tunkuɗe wannan aƙidar daga ɗariƙar Tijjaniya. A ce wai su ɗan anti wai kawai wasu 'yan iskan gari ne, ba su da alaƙa da Tijjaniya, aƙidar da suke karantarwa ta cewa komai Allah ne ba a Tijjaniya suka samo ta ba. Wallahi ƙarya ne. Wallahi a Tijjaniya suka samo kowa Allah ne. Wallahi daga maganganun Inyas da Shehu Tijjani, wallahi daga nan su ɗan anti suka samo kowa Allah ne. Da haka ka zama cikakken wawa, ka zama cikakken sakarai idan ka yadda wai 'yan haƙiƙa daban, wai 'yan Tijjaniya daban, wai akwai 'yan Tijjaniya tsaftatattu, wai sannan akwai kuma 'yan haƙiƙa, su kuma su ne suka ce kowa Allah ne. Duk tsinannu ne, duk tsinannu ne, matsiyata ne, duk suna da aƙidar kowa Allah ne, duk suna da aƙidar kowa Allah ne, duk zindiƙai ne, 'yan iska, dukkansu zindiƙai ne. Ina ba da muna fahimta. Bari ku gani, ga aƙidar kowa Allah ne, komai Allah ne. Jawahirul Ma'ani, Darul Fikar. Da Allah duk wanda yake da shi ma zai buɗe, duk wanda yake da shi ya ɗauko shi kusa, za a yi karatu mai mahimmanci. A buɗe shafi na 186, ku biyo ni, shafi na 186, za ku ga aƙidar su ɗan anti, ko kuma daga ina su ɗan anti suka samo kowa Allah ne, komai Allah ne. Na ce 186, 186, Darul Fikar. In ba ka da shi gobe ka je Kurmi, in ba ka da shi gobe ka je Kurmi. Ya ce alkaunu kulluhu huwa Allahu ta'ala. Ya ce fasahibu hadha ya ƙulu, yana bayanin hal, yana bayanin cewa in ka shiga Tijjaniya kana ɗan naziri a Tijjaniya, ka zo ka zama ɗan firamare, ka zo ka zama ɗan sakandire, ka zo ka zama abin nan, ka tafi higher institution, ka zama ɗan university, ka yi digiri a cikin ɗariƙarka. To yana faɗin matakan da ɗariƙar take da su har ya zo mataki na ƙarshe na ƙurewa kenan, wanda a nan ne za ka zama cikakken shehi, cikakken muƙaddimi a cikin ɗariƙa. Ya ce in ka kai wannan hali, fa ya ƙulu, fasahibu haza ya ƙulu, wanda ya kai wannan daraja yana cewa alkaunu kulluhu huwa Allah. In ka kai wannan lokaci, ka kai wannan, idan ka kai wannan daraja, to zaka dinga cewa alkaunu kulluhu huwa Allah ta'ala, zaka ce komai da kowa Allah ne, fama fihi ghairuhu, a faɗin duniya sama da ƙasa babu wani Allah, komai Allah ne, kowa Allah ne. Yace li da'fi nurihi yaqulu sha'iru fi hadha. Zaka faɗi wannan saboda akwai raunin wani haske, wani haske ne ka fara samu bai cika ba, to hasken bai gama cika ba, don haka zaka zama kana da aƙidar kowa Allah ne, komai Allah ne. To bari ku ji kuma idan hasken ya cika shi kuma me zaka ce? Ina fata ba in hasken kuma ya cika sai ka ce kai ne Allah. Kun gane jama'a? Yace wai in kana cewa komai Allah ne, kowa Allah ne, to wannan li da'fi nurihi, zaka faɗa haka ne saboda haskenka bai gama cika ba. Amma haskenka ya gama cika, to kai tsaye zaka bugi ƙirji ka ce kai ne Allah, kamar yadda za ku ji nan gaba kaɗan. Yace ya ƙulu sha'iru, da haka wani daga cikin 'yan ɗariƙa da ya kai wannan mataki yake cewa falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayruhu. Yace ba abin da ya rage a sama da ƙasa sai Allah, komai Allah ne. Fama samma mausulun wa ma samma ba'inu, babu wani rababbe, babu curarre, komai Allah ne, ba a rabe ba, ba a cure ba.
Ba a rabu ba kuma ba a curu ba, komai Allah ne, kowa Allah ne. To bari ku ji darajar da mutum zai kai haskensa ya gama cika ɗin. Ya ce ƙala Ibn al-Arabi al-Hatimi. To Ibn al-Arabi shine ya kai wannan darajar da ya ƙure, ya kai matsayin da haskensa ya cika. Bari ku ji me yake cewa da haskensa ya cika. Ya ce wa anna ma'sharul arifina nara kulla shay'in huwa Allah. Wa anna ma'sharul arifin nara kulla shay'in huwa Allah. Yace mu taron arifai muna da aƙidar cewa komai ka gani Allah ne, kowa Allah ne. Allah ya tsine muku albarka waɗannan 'yan ɗariƙa. Allah ta'ala ya la'ance ku, Allah ya maganin ku. Ku ne kuka koya wa su ɗan anti cewa su ce su Allah ne, su kalli mutum su ce kai Allah ne, su kalli karuwa tana shan giya su ce ke ma Allah ce, su yi iskanci, su yi zina, su sha giya. Wallahi tallahi su Shehu Tijjani ne suka koya musu. Bari ku ji abin da ya faru. Ya ce ƙala Ibn al-Arabi al-Hatimi, wai Ibn al-Arabi ya ba su labari radiyallahu anhu, wai Allah ya kara masa da Ibn al-Arabi fa zindiki, Ibn al-Arabi zindiq, me abin nan wannan littafin gashi nan Allah menene me wannan littafin gashi nan, miƙo mana shi. Ibn al-Arabi ba, bari ku ji abin da Ibn al-Arabi din yake cewa. Wai hina laqiya sayyidana Haruna alaihi salatu wassalam, wai Ibn al-Arabi ko Ibnu Arabi wai sun haɗu shi da Annabi Haruna alaihi salatu wassalam. Ibnu Arabi ya haɗu da Annabi Haruna. Ibnu al-Arabi ya haɗu da Annabi Haruna. Ina suka haɗu? Ibnu al-Arabi, Ibnu Arabi az-Zindiq, a ina ya haɗu da Annabi Harun? To bari ku ji abin da tattaunawa da suka yi da Annabi Haruna. Qultu lahu, wai sai Ibnu al-Arabi ya ce wa Annabi Harun, ɗan uwan Annabi Musa, ya ce masa ya nabi Allah, ya ce ya annabin Allah, qawluhu fala tushmit bi al-a'da, aina al-adu alladhi tushiru ilayhi? Ibn al-Arabi ya ce wa Annabi Haruna, da ka ce wa ɗan uwanka Annabi Musa fala tushmit bi al-a'da, lokacin da Annabi Musa ya jawo gemunka, da ya zo ya tarar ana bautar ɗan maraƙi, Banu Isra'ila suna bautar ɗan maraƙi, ya fusata ya jefar da allunan Attaura da suke hannunsa, ya kama gemunka yana ja, ka ce masa fala tushmit bi al'ada. Sai Ibnu Arabi ya tambayi Harun alaihi salam, ya ce masa aina al'adu allazi tushiru ilaihi wa hal samma shay'un kharijun anillahi ta'ala? Wai ya ce masa, wai ka ce wai kada Annabi Musa ya sa maƙiyasi maka dariya. To ina maƙiyan suke? Dama akwai wani ba Allah ba? Jama'a, Allah ya sa kuna tare da ni. Wai Ibnu Arabi ne yake cewa Annabi Haruna, aina al'aduwwu allazi tushiru ilaihi wa hal samma shay'un kharijun anillahi ta'ala? Wai dama akwai wani ne ba Allah ba har a samu maƙiyi a samu masoyi? Sai ya ce masa wa anna ma'sharul arifina nara kulla shay'in huwa Allah. Sai Ibnu Arabi ya ce wa Annabi Haruna, mu aqidar mu ta yan Tijaniya shine muna ganin kowa Allah ne, komai Allah ne. To ina zaka ce wani fala tushmit biyal a'da? Ai ba wani maƙiyi ba masoyi, kowa Allah ne, komai Allah ne, da arne da kafiri, da Fir'auna da Musa duk ɗaya ne, duka Allah ne, komai Allah ne. Ina ba da muna fahimta. To jama'a, mu je shafi na 163, ku ji inda Shehu Tijjani ya tabbatar wa al'umma cewa shi arne ne, ya kafirta, bai da alaka da musulunci, zindiki ne shi cikakke.
A shafi na 163 ya ce sun maƙala, wai sai Shehu Tijjani ya ce radiyallahu anhu, wai Allah ya ƙara masa yadda, wai Shehu Tijjani wai ya ce inna lana martabatan inda Allah. Shehu Tijjani ya ce mu shehunan ɗariƙa muna da wani matsayi a wajen Allah, tanahat fil ulu, wannan matsayin ya kai matuƙa wajen ɗaukaka, muna da wani matsayi mai girma inda Allah ta'ala, a wajen Allah, ila haddin ya harumu zikiruhu. Matsayin namu ya kai matakin da haramun ne ma mu gaya wa mutane wannan matsayin. Gaya wa mutane matsayin da muke da shi a wajen Allah haramun ne. Laisa hiya ma afshaituhu lakum, ba fa wai sauran maganganuna da nake gaya muku na matsayina da sauransu, duk wannan baya ciki. Yace bari ku ji, law sarrahtu biha, wannan matsayi wallahi da zan fito in gaya wa duniya matsayin da nake da shi, la ajma ahlul haqqi wal irfani ala kufri. Yace wallahi da malaman duniya sun yi ijma'i cewa ni arne ne, kafiri ne. Da zan gaya musu matsayina, to da sun yi ijma'i cewa na kafirta. Fadlan amman adahum, wallahi da malamai ne za su fara kafirta ni, inji Shehu Tijjani. To matsayin da kuwa da in ka faɗe shi malamai za su yi ijma'i, ya ce la ajma'a ahlul haqqi, la ajma'a ahlul haqqi wal irfani ala kufri. Yace ina da matsayin da wallahi in na faɗa malaman duniya za su yi ijma'in cewa na kafirta. To kaga Shehu Tijjani, ko baka faɗa ba, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, wannan magana ta tabbata. Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari ya tabbatar da wannan magana, shi ma ɗan ɗariƙa ne, amma ya tabbatar cewa lallai kai arne ne, baka da alaƙa da musulunci. Kama yanda ka faɗa cewa wallahi jama'a da labarin nuna muku wurin. Kama yanda ya faɗa ɗin nan, ya ce yana da wani matsayi da ya nuna wa mutane wannan matsayin nasa da an yi ijma'in cewa ya kafirta. Jama'a, bari nuna muku wurin, bari mu nuna muku wurin. Da Allah ku taya ni karantawa. Sun maƙala, Shehu Tijjani ya ce radiyallahu anhu, wai Allah ya ƙara masa yadda, wai inna lana martabatan, wai mu Shehu Tijjani, mu shehunnai muna da wani matsayi inda Allah, a wajen Allah, tanahat fil ulu, wannan matsayin ya kai matuƙa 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 wajen ɗaukaka, inda Allah ta'ala, a wajen Allah, ila haddin, zuwa ga wani mataki, ya harumu zikiruhu, haramun ne mu ambaci wannan mataki. Laisa hiya ma afshaituhu lakum, duk abin da na taɓa gaya muku na matsayina ba shi ba ne wannan, ba shi nake nufi ba, wannan daban ne. Law sarrahtu biha, da na faɗi wannan matsayi, la ajma'a ahlul haqqi wal irfani ala kufri. Yace wallahi da na gaya muku wannan, wallahi tallahi da na gaya muku wannan matsayin, da malamai sun yi ijma'i cewa ni arne ne, kafiri ne. Shafi na nawa? Shafi na 163. Wane littafi? Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani. Wanne bugu? Darul Fikar. Ina ba da muna fahimta. Shehu Tijjani ya fito ƙarara ya ce, ya fito ƙarara ya ce yana da matsayin da in ya ambata za a yi ijima'i cewa shi arne ne, ya kafirta. To ka san kuma ijma'in malaman musulunci wannan hujja ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tajtami ummati ala balala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ummata ba sa haɗuwa akan kafirci. To wannan littafin shi ma ku duba ku gani, al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya السيد الجليل سيد محمد الطيب ابن سيد محمد الحسني الشهير بالسفياني التجاني. Ga wani malami as-Sufyani at-Tijani, Ga abubuwan da yake ya rubuta game da Shehu Tijjani. Mu buɗe shafi na 74. Shafi na nawa? Shafi na 74. Ga inda Shehu Tijjani ya tabbatar wa duniya cewa shi ba musulmi ba ne, wallahi tallahi, da bakinsa. Da bakinsa. Kun ga wurin? Kun ga wurin? Ya ce, wannan lamba ta 34 kenan. Ya ce, "Amin sab nakunu muslimin." Wannan sab ɗin sunan almajirin Shehu Tijjani ne. Amin fi'lu amr ne, mabniyun ala sukuni zahiri fi akhirih, mabniyun ala as-sukun لأن فعل الأمر يبنى على ما يجزم به مضارعه. Ko ba haka ba? Kaga amin fi'lu amrin ne, ya umarci almajirinsa ya ce yayi imani. Fi'lu amrin mabniyun ala sukun, la mahilla lahu min al-i'rab. Ina ba da muna fahimta. Wa fa'iluhu damirun mustatirun fi wujuban taqdiruhu anta. Amin sab, wannan sab din kuma ya sab ne, da haka munada ne li adati nida'in mahzufa. Nakunu muslimina jumlatun musta'nafa. Nakunu muslimina kana ce naqisa da ismuha da khabaruha. Ina ba da muna fahimta. Wai Shehu Tijjani ya ce wani almajirinsa, "Amin sab, ka yi imani ya kai almajiri na sab, nakunu muslimina, in kai imani to shikenan sai mu shiga musulunci tare. Wa wallahi ma shamamna ra'ihatal islam." Shehu Tijjani ya ce wallahi ba mu taɓa jin ƙanshin musulunci ba bare mu shiga. Da Shehu Tijjani da almajirinsa, Shehu Tijjani ya ce wallahi ba su ma taɓa jin ƙanshin musulunci ba bare su shiga. Faƙila lahu, da aka ji wannan magana, an ji Shehu Tijjani ya ce shi bai ma taɓa jin ƙanshin musulunci ba bare ma ya musulunta. Faƙila lahu, sai aka yi mamaki, aka ce wa Shehu Tijjani, "Anta tara Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqazatan wa anta taqulu hadha?" Aka ce wa Shehu Tijjani, yanzu Shehu Tijjani, kai da kake ganin manzon Allah ido da ido, kuma abun mamaki ka ce ashe ma kai ba musulmi ba ne? Har ka kai matsayin kana ganin manzon Allah ido da ido kuma ka dinga faɗin wannan magana, wai ba ku ma ji ƙanshin musulunci ba bare ku musulunta. Fa yaqulu, sai Shehu Tijjani ya ce, "Ka'inun zalika haqqan." Shehu Tijjani ya ce wallahi ba da wasa nake muku ba, wallahi ni Shehu Tijjani wallahi ba musulmi ba ne. Fa yaqulu ka'inun zalika haqqan, ya ce wallahi magana da nake muku ba da wasa nake ba, wallahi Shehu Tijjani bai musulunta ba, ba musulmi ba ne. Walakin amin sab. Sai Shehu Tijjani ya ce kai sab, kai imani. Ina ba da muna fahimta. To kaga idan ƴan Tijjaniya za su ce a'a, ai Shehu Tijjani nan ya kore wa kansa musulunci ne, tawadu'u ne ko nafiyul kamal ne da sauransu, ya tawadu'u ne irin nasa, kamar yadda suka faɗa nan a hashiya. Hadhihi kanat haluhu radiyallahu anhu. Wai wannan yanayi ne na Shehu Tijjani min al-khawf wa adam al-amn min makrillahi azza wa jal. Wai Shehu Tijjani kawai saboda rashin amincewa abin nan, rashin sakankancewa lamarin Allah, rashin sakin jiki da tsoron azabar Allah, shi yasa Shehu Tijjani yake faɗin wannan magana. To amsar da za mu ba su shine babu inda ya zo a cikin Qur'ani da hadisi nafiyul Islam bi ma'ana nafiyu kamalil Islam. Babu wannan. Abin da aka samu a Qur'ani da hadisi shine nafiyul iman bi ma'ana nafiyu kamalil iman. A ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqa, ko kuma wanda ya sha giya bai yi imani ba, ko kuma wanda ya cutar da makocinsa imani bai yi imani ba, ko kuma la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Duk inda ka ji ana kore imani, to imani ake korewa a ce ana nufin kamalul iman. Jama'a, Allah ya sa kuna fahimta ta. Idan aka kore wa mutum imani, to za a iya fassarawa a ce a'a, ba kafirta shi aka yi ba, ana nufin imaninsa bai cika ba.
Amma idan aka kore wa mutum musulunci, to ana nufin an sallame shi ga baki ɗaya, ya fita daga musulunci. Shehu Tijjani shi kuma musulunci ya kore wa kansa, ya ce wa wallahi ma shamamna ra'ihatal islam. Shehu Tijjani ya ce wallahi ba mu taɓa jin ma ƙanshin musulunci ba bare mu musulunta. Ga fa littafin fa, Al-Ifadatul Ahmadiyya, a shafi na 74. To kaga mutumin da ya fito ƙarara ya gaya wa mutane cewa bai taɓa jin ƙanshin musulunci ba bare musulunta. Ina fata muna fahimta. Ya fito ya ce wallahi da ya gaya wa mutane aƙidarsa, wallahi da malamai sun yi ijima'i cewa shi arni ne. To kaga ko ka faɗa ko baka faɗa ba, in dai wannan magana taka ta tabbata, ai kafircinka ya tabbata. Ina fata muna fahimta yan musulmi, ai ba sai ka zo kuma ka faɗa sannan zai tabbata ba. In dai maganar da a wai sai ka furta, ai tun da ka faɗi wannan magana ma ita kaɗai ta wadatar. Ta wadatar, shikenan. In dai malamai za su yi ijma'i cewa kai ba musulmi ba ne, to wannan magana ta tabbata. Wannan magana ta tabbata. Jama'a, nan za mu dasa aya. Nan za mu dasa aya ba don mun gama abubuwan da muke so mu karanta ba. Mun taho da Burema, da muna so mu ɗan taɓa Burema, amma ku rabu da shi, mu haɗa a kashi na uku insha Allah ta'ala. Wannan shine kashi na biyu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah ta'ala ya taya mu, ya taimaka mana, ya ba mu ikon tsamo ƴan uwan musulmi da aka dilmiyar da su cikin wannan ɗariƙa ta shirka ta kafirci, ɗariƙar Tijjaniya. Allah ya ƙara tsine wannan ɗariƙa albarka, Allah ya ƙara tsine mata albarka daidai gwargwado. Ƴan uwan musulmi kuma Allah ta'ala ya tsamar da su waɗanda aka yaudare su, aka jingina musu zancen ɗariƙar Tijjaniya, suka shiga suka karɓe ta a matsayin addini bayan ƙarya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Malam Abdurrahman.
Malam Bafo.
Barka dai.
Yani na 166. Alhamdulillah.
Malam Abdurrahman, har mun gama karatu ma, ko kana da wani tsokaci? Eh, kana da wani tsokaci da zaka yi? Mutane suna jin ka kai tsaye.
Bisa sami na bisa mi.
Muna karatu ne, Malam Abdurrahman, game da miyagun aƙidun Shehu Tijjani da aƙidun abin nan khalifansa Burema Inyas. Malam Abdurrahman. Assalamu alaikum.
Network ake cewa take ga kakkacewa, banke gaji. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Network ce take ga kakkacewa.
A yanzu muna jinka, muna jinka Malam Abdurrahman. Malam Abdurrahman ne daga Niger. Malam Abdurrahman Isa.
Na'am, ana magana bisa kan abin da ta Malam, ana magana bisa kan tariqatu Tijjaniya ne?
Eh, game da ɗariƙar Tijjaniya da shi babban shehin ɗariƙar shi Tijjanin da kuma khalifansa na Senegal, abin nan Burema. A kansu muke magana da miyagun aƙidunsu na shirka na kafirci.
Nigeria ko da Niger da Cote d'Ivoire, ƴan uwa waɗanda sun ka shiga cikin tariqu waɗannan shehunan. Na. Ana ji na?
Yau muna jinka, muna jinka Malam Abdurrahman, muna jinka. Kawai network ne da yake da 'yar matsala. Muna jinka.
Ke gashin kuna ganin wa'annan su abin tausayi da kaman duru da muke yi muna magana.
Allah sarki, Malam Abdurrahman yana magana amma network din yana dan bashi matsala. Malam Abdurrahman, muna jinka.
Nace ƴan uwanmu nan na Najeriya masu kiran kansu ƴan tariqatu Tijjaniya abin tausayi ne.
A ƙwarai da gaske.
Saboda shi Sheikh Ahmad Tijjani kan Jawahir Ma'ani ya tabbatar daga cewa shi bai karɓi kanshin mai shi dai akwai wani kafirci wanda ya ɓoye a cikin Jawahir Ma'ani Darul Fikr Na 163 da ka buɗa zaka ga wuri.
Eh, na'am, ƙwarai da gaske mun karanta wannan wurin yanzu na Malam Abdurrahman.
Shahi na 163 kun buɗa ƙasa sai ka tarar kan shi ya ce bai da alaƙa da addinin musulunci, kenan su su hutar da kansu.
To, 'yan Tijjaniya, kuna ji?
Ina ko da na gani da bai da alaƙa da addinin musulunci, dan akwai wani kafirci wanda shi da kanshi ya san shi kafiri ne, ya san shi, amma ba zai faɗa mai tarikatu Tijjaniya ba. Yace sai sun tai lahira wannan za su gani wannan abu, amma shi dai duniya ba zai faɗi ba, dan in ya faɗi ko jahili kashi kana tabbatar da cewa shi kafiri ne, shi arne ne. Don haka kaga su wa'anga tausayi ne. Sannan ka ba cikin Ya shi da kanshi ya tabbatar.
Abin tausayi ne wallahi.
Ban cewa yayi da Allah, yace ya da Allah ya halitta bai ji kanshin musulunci ba. Kaga ko a cikin addinin musulunci, Malam Baffa Fotoro, mutum ba rantsuwa bisa kan ƙarya.
A gaskiya kam ya ce wallahi ma shamamna ra'ihatal Islam.
Shi ba arni, ya tabbatar shi ba.
Ya ce wallahi Shehu Tijjani ya rantse da Allah, ya ce wallahi bai ji ƙanshin musulunci ba bare ya shiga.
Kwarai da gaske haka yake. Don haka wayanga abin tausayi ne gare mu, muna jan su, mu mun san me ake ce ma tarikatu Tijjaniya. Muna magana da wai kamar muna ci musu mutunci, ana babu cin mutunci cikin shi. Ba yadda za mu gani kannan mu da yannan mu da kakannin mu da babannin mu su kai jahannama banza banza, ba za mu yarda.
A gaskiya.
Haka aqida tariqatu Tijjaniya.
A wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba ƙwarai. Dole dole mu yi bayani.
Malam, zan zakkuwa ko wurin malam da ni da kai, ina kira ga duk yan tariqatu Tijjaniya wanda ya san hina iya zakkuwa ya tabbatar da cewa aqidar tariqatu Tijjaniya musulunci ce, ya ɗaga hannu ya ce zai karɓe mu. Na rance har da Allah, tariqatu Tijjaniya daban tace kuma musulunci daban yake, wannan haka ne.
Malam Abdurrahman, zaka zo daga Nijar?
In kuma akwai wanda zai sai in zo ko wurin ka malam, in dai an samu ɗan tarikan zai karɓar mu hice zai tabbatar da cewa tariqatu Tijjaniya musulunci ce.
To, 'yan Tijjaniya, kuna ji?
Mu za mu kuma muku
'Yan Tijjaniya, kuna ji? Malam Abdurrahman zai taho daga Nijar. Zai taho daga Nijar don a tabbatar wa al'umma hakikanin gaskiya game da ɗariƙar Tijjaniya. Akwai ɗan da Tijjaniya ta haifa wanda zai iya zuwa ya kare ta?
Wanda zai ɗaga hannu, ya ɗaga hannu ya ce zai karɓawa cewa lallai tariqatu Tijjaniya musulunci ce. In zai iya sai ya karɓe mu.
A yayi, Malam Abdurrahman. Ina tare da kai.
Tariqatu Tijjaniya akwai Na'am malam. Bari a ci gaba da karatu dan na ji kamar network ke tana kakacewa.
Allah ya saka da alkhairi, Malam Abdurrahman, muna godiya sosai. To kun ji bayanan da Malam Abdurrahman yayi. Allah ya saka masa da alkhairi. To da haka insha Allah ta'ala za mu